Oh yeah.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau ma mun sake dawowa da wani sabon tutorial yadda za mu yi editing cikin Adobe Premiere Pro, mu yi jumping ɗin shi mu koma cikin DaVinci Resolve, mu yi color grading, sannan mu yi export, sannan mu yi post production, mu posta shi duniya ta gani. So, let's get started. Da farko, ga mu nan already cikin Adobe Premiere Pro. Let's say na aje wannan aikin ma. This is the short movie. Short movie ne na ɗauka, ba mai yawa ba ne. Because I need to give you what I'm telling you. So, da farko what is our clips? So, kamar dai da kuke gani yanzu mun ƙara editing ɗinmu, za mu koma a cikin Adobe, sorry, za mu koma cikin DaVinci Resolve domin mu yi color grading footage ɗinmu. So abinda za ka yi, za mu save, za mu yi Control M. Yawwa, just write it action. Action. Za ka bar shi a HD 1080, sai ka exporting.
Nice. So mun riga da mun ƙare wannan, sai mu buɗe DaVinci Resolve 19 domin final look. After ta buɗe, sai ka shigo new project, sai ka yi creating ɗin project. Yawwa. So kamar yadda kuke gani yanzu, ga mu nan mun buɗe a DaVinci Resolve 19 ɗinmu. Ga wannan footage ɗin namu da muka exporting. Sai mu dawo mu shiga cikin DaVinci Resolve, sai mu yi dragging, ka bar shi change, kar ka ce don't change. Nice. Yawwa, so yanzu ga mu nan a footage ɗinmu, zan yi choosing daidai inda nake so na yi color grading. Zan zaɓi wannan. So akwai wani plugin wanda ake ce ma Color Lab AI. So the plugin is not free. In kana buƙata, kana yi min DM so that I can send you the link. Yawwa, so kalla, sai ka yi dragging. So yanzu dai ga nan mun yi dragging ɗin log ɗinmu, sai mu zaɓi Canon 709, sai mu ɗauki DaVinci Wide Gamut. So now yanzu za mu yi color grading ɗinmu, tunda mun riga da mun yi abun nan. Can you see the magic? Let's see before, after, before, after. So now yanzu za mu what? Let's go scrolling down. Let's choose this one. Let's increase it full. Then come down, select contrast. So let's see before and after. So now then you add so zai ka zo nan gurin, sai ka create ɗin contrast a little bit, ɗan ƙara wannan, ka yi down small, add the saturation. So can you see the magic? A little bit, not too much, small. Let's see the before, after. You see it look like more this color sharp. Or see before, after, before, after. Nice. You see. You see before, after, before, After. Go to number 3. Ka zo color detail, not too much omo. Then add to nice. So see this, you see this before, after, before, after. Nice. You see the magic. Let's come to no, let add no cover your face. Bayan ka yi zooming ɗin face ɗin, sai ka yi selecting already. To ya ba mu selecting ɗin da muke so mu kira. So let's use like that. Then we're going to add small put it like this. See the sharp, see the before, after, before, after. Nice, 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 nice. Before, after. So a nan ne muka kawo ƙarshen wannan tutorial. Idan ka ji daɗin wannan tutorial ɗin, sai ka danna mana liking, ka danna mana subscribing, ka danna mana sharing for more tutorial like this. Let's go! Muna godiya.